Yau muna Asabar, wanda yau watan Ramadan yana da kwana 17, shekara ta 1444, wanda ya daidai ga 9 ga wata na huɗu, shekara ta 2000, 8 ga watan huɗu, shekara ta 2023. A yau ma insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya a tafsirin wannan sura mai albarka da Suratun Nisa. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 42, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 43. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا.
To, Ubangiji madaukakin sarki bayan yayi magana akan abin da ya shafi bauta da kuma nisantar shirka da kuma wato ikhlasi, yin abu dan Allah, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, ya hana wannan cewa su mutane su yi wani abu dan ganin idan mutane, ko dan a ce sun yi, ko dan samun wata kima daga idan mutane ko daga wajen mutane, wanda shine ake cewa riya. A cikin abin da ake wa Ubangiji madaukakin sarki ake neman yardarsa da shi. To sai Ubangiji madaukakin sarki abu na gaba bayan kyautata imani shine sallah. Mai lahallari, malam mai lahallari, Allah ya ji kansa, yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallaf tasihu imani, inganta imani, dan duk abin da za a gina wannan shine ginshiki. In za ka ba ginshiki, duk abin da ka gina zai rubuta ne. To kafin a zo maganar sallah, azumi, kaza kaza kaza, so ya zama imanin an gina shi, an saman masa da tushe kakkarfa ta yadda duk abin da aka zo aka gina kai zai zama ya zauna ya tabbata. To bayan Ubangiji ta'ala yayi maganan bauta da kaucewa shirka, bauta masa shi kadai da kaucewa shirka, yayi maganan ikhlasi, cewa bautar ta zama saboda shi. To yanzu kuma sai aka shiga wato gagarumar ibada bayan waɗancan abubuwa. Ya ce rukunan buniyal islamu ala khamsin, ay shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai a ce mai iqamis sala, zai zama tsayi da sallah. To shine Allah ya shigo magana dangane da abin da ya shafi sallah, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabus salata, kar ku kusanci sallah, kar ku je wajen sallah, wa antum sukara, a lokacin da kuke cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kuna sane da abin da kuke faɗa. Imam Hakim An-Naisaburi da Abu Dawuda da Imam Tirmidhi da Nasa'i duk sun fitar da hadisi dangane da sababin saukar wannan aya, cewa wani lokaci Abdurrahman bin Auf ya shirya wa mutane sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallama cin abincin dare kamar yadda yake a al'adansa. To aka kawo abincin, sai kuma aka hado da giya. Giya a lokacin nan ba a haramta shanta ba, babu wata doka a musulunci wadda ta halatta shan giya, bare a ce ma kamar yadda wasu malamai suke cewa an goge wani hukunci da a'a, asali da ban ba a sami wani doka da ta ce giya halal ba ce. Musulunci ya zo ya tarar da Larabawa suna shan giyansu, saboda haka sai ka musu hukunci mataki mataki, bi da bi. Ba kwaf ɗaya aka ce shikenan ku daina shan giya ba, saboda Ubangiji maɗaukakin sarki yana da tausayawa ga bayinsa, baya kawo musu doka lokaci ɗaya in ya san dokan nan za ta wahalar da su. Ita kuma wannan aba ta giya, musamman ga su Larabawa, ta zame musu jiki, ta zame musu jini da tsoka, saboda yadda suke mu'amala da ita. Shi sa in zaka karanta waƙoƙinsu zaka tarar cewa wasu mawaƙan da yawa ma saboda san su da ƙaunansu da giya, giya suke wa waƙa. Kuma duk abin da aka ce za a yi, ko aure ne ko wani, wannan ita ce farkon abin da za a fara kawowa mutane, saboda yadda suke da giya. Aka ce da a ce Balarabe a wancan lokacin zai zama yana da wani kuɗi ₦50 misali, yana da ₦50, yana jin yunwa, kuma ₦50 ɗin nan za ta iya sai masa abinci kawai ko ta sai masa giya kawai. Ba za ta iya sai masa abinci ta sai masa giya ba, sai dai ya zaɓi guda ɗaya ya yi da ita. To da zai zaɓi ya sai giya ne, saboda zai ce in ya sai abinci ma ya ci, buƙatarsa ta giya za ta ƙaru, amma in ya sai giya ya sha, to za ta iya ta ba mantar da shi, ta sa shi nishaɗin da zai manta da yunwa da yake ji. Saboda haka giya ta shiga jikinsu. Lokaci ɗaya a zo a ce musu an haramta musu shan giya yana da wahala. Za su bi saboda imani, amma kuma abin zai zame musu wahala. Kuma Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah bai kawo muku addini dan a takura muku, a matsa muku ba. Saboda haka sai ya zama an bi abin daki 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 daki. Ubangiji madaukakin sarki sun tambaya Umar bin Khattab ce, ya Ubangiji, ka ba mu, muna roƙon Allah ya kawo mana bayani, wankakken bayani dangane da abin da ya shafi giya. Wai mai take ciki ne ita giya? Saboda su da kansu da suke sha, saboda inda take fitar da su daga cikin hankalinsu, sun sani cewa wannan ba abin alkhairi ba ne. Mutum da hankalinsa da nutsuwansa da girmansa da shekarunsa, amma ya koma yaro, ko ya koma wani iri, ko ya koma mahaukaci. Duk abin da zai sa mutum wannan, ya kaga mutum da karan kansa da hankalinsa ya san ba abu ne mai kyau ba, abu ne mai na hankali ba. Saboda haka suke addu'a cewa Allah ya kawo musu mafita dangane da ita. Saboda haka sai Allah ya saukar da yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihim. Allah ya ce suna tambaya, suna ta magana dangane da abin da ya shafi giya da caca. To ga musu cewa wannan akwai zunubi a ciki, akwai amfani da mutane suke, saboda masu sana'anta suna sana'antawa suna samun kuɗi. Kaga akwai sana'a da mutane suke yi kenan, suna samun kuɗi. Amma fa laifinsu waɗannan abubuwan sun fi amfaninsu. Tun daga nan mutane suka gane cewa to lallai wannan abar ya kamata mutane su yi mai hankali ya nesa da ita, tun da me in an auna amfanin da yake cikin ta bai kai cutarwar da take cikin ta ba, cutarwar da take cikin ta yafi amfanin da take ciki. Saboda haka sai zama wasu sun fara baya baya da ita, amma har yanzu wannan ayar bata haramta shanta ba. Abu ne ana yi, aya ta zo ta nuna cewa akwai illa a cikin abin, duk da cewa akwai amfani a cikin abin, amma amfanin da yake ciki bai kai cutarwar da take ciki ba. Saboda haka sun ci gaba da sha. To shi sa lokacin da shi Abdurrahman bin Auf radiyallahu an ya shirya wannan cin abincin dare, aka zo sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci abinci, sai aka sha wannan abin da aka kawo na abin sha wanda yake sa maye. Saboda haka lokacin sallah yayi kuma sai aka tashi za a yi sallah. Limamin da yake jan sallan sai karanta qul ya ayyuhal kafirun.
A cikin yadda yake karanta qul ya ayyuhal kafirun, sai ringa karanta cewa a'budu ma ta'buduna wa antum ta'buduna ma a'budu. Wannan kalma ce da yana sane da abin da yake fada da kafirci ne, domin a'budu ma ta'buduna, ma ta'buduna asnam ne, abin da kuke bautawa din gumaka ne. Inda shi zai ce shi ma yana bauta gumaka, kaga wannan shirka ne ko ridda ne, amma bai san me yake fada ba, saboda a lokacin nan hankalinsa ya gushi. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la taqrabu salata wa antum sukara. Kar ku je wajen sallah, kar ku fuskanci sallah, kar ku je inda za ku yi sallah. Wasu daga cikin malamai suka ce ma masalla, kar ku ma je masallaci, domin a ce talazum na sallah da masallaci ana iya bawa ɗaya sunan ɗaya, kamar yadda kuma akwai hanyar da ake bawa guri sunan abu, ko a bawa abu sunan gurin da ake yin sa. Sallah ana yin ta a masallaci, za a iya bawa masallaci sunan sallah. Shi sa Allah ta'ala ya ce lahuddimat sawami' wa biya'un wa salawatun yuzkaru fiha ismullahi kathira. Wa salawatun, kaga nan wa masajid, masallatai inda ake yin wato ainihin sallah. To kar ku je wannan gurin wa antum sukara, ko ku je ku yi sallah alhali kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Wannan yasa malamai suka ce babu mutum ba zai sallah ba in bai san me yake faɗa ba, in bai san halin da yake ciki ba. Wannan ko da ba da maye ba, ko ba wani abu ya sha na maye ya sa shi maye ba, da a ce yana wani ciwon kai misali wanda ya sa shi sumbatu, bai san me yake ciki ba, to a wannan lokacin ba zai sallah ba. Ko a ce yana cikin wani hali na tashin hankalin da ya sa shi sumbatu, bai san ba me yake faɗa, me yake fitowa bakinsa ba, ba zai sallah ba. Domin Allah ta'ala ya hana yin sallah har sai mutum ya san abin da yake faɗa. La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. So in wani abu ya sa mutum bai san abin da yake faɗa ba, ya shiga wani tashin hankali ko wata damuwa, bai san yadda yake magana ba, Allah ta'ala ce to kada yi sallah hatta har sai ya san abin da yake wato ainihin faɗa, ya san abin da yake karanta. Shikenan da Allah ya saukar da wannan ayan, sai ya zama musulmi sun daina shan giya, kusan sun rabu da ita mataki mai yawa. Domin bayan da za a yi mutum ya sha ta bayan azahar har ta sake shi ya zo ya yi sallar la'asar. Bayan la'asar ɗin ba zuwa magriba ba lokaci ne mai tsawo ba, bayan magriba kuma zuwa isha kam dama wannan ɗan lokaci ne takaitacce. To sai zama lokacin shan ta kawai shine bayan isha, sukan sha bayan isha kafin asuba sun watsake, ko su sha bayan asuba kafin azahar sun watsake. Ko waɗanda suke sha misali bayan azahar kafin la'asar suna sha ƴan kaɗan wadda za ta zama bata sa su maye ba, kafin lokacin sallah suna sanar da abin da suke faɗa. To kaga wannan wani mataki ne da Ubangiji ta'ala ya dora su kuma wanda yasa suka nisanta daga shan giyan. Har a wannan lokacin da wannan ayan bata nuna cewa an haramta musu giya din ba. Har a lokacin nan Umar bin Khattab yana ci gaba da addu'ansa cewa Ubangiji madaukakin sarki ka saukan mana da bayani yankakke dangane da abin da ya shafi giya. Shine Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da ayan da ta yanke magana dangane da giya. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Suka ce intahina. Yanzu za ku bari? Suka ce mun bari. Sai zama wato giya sai da ta kwarara a lokunan Madina, saboda yadda mutane suka fito da ita suna zubar da ita. Na farko zai nuna maka yadda suke da bin dokokin Ubangiji madaukakin sarki. A lokacin guda kuma zaka fahimci da yadda suke da giya din. Inda yanzu da aka haramta ta ya zama ga ta tana, saboda yawan da mutane suke da ita a gida, gashi har sun fito suna zubar da itan da tana kwarara akan titina, tana kwarara akan hanya. Za gani malamai suna kawo wani magana, in ana magana shin giya najasa ce ko ba najasa bace, sai wasu ce ba najasa bace. Ce me dalilin ku? Ce lokacin da aka haramta ta Musulmai sun fito da ita suna kwarar da ita a hanya, suna tana kwarara. Da najasa ne ba za su fito suna zubar da ita a hanya. To muhallin shahidi shine ne sun fito sun kwarar da ita. Wannan yana nuna yawanta a wurinsu, sannan kuma yana nuna irin yadda suke bin dokokin Ubangiji madaukakin sarki sau da kafa. Duk lokacin da Allah ya saukar da doka, komai yadda suke son wannan abin, ko ya alakan su take da wannan abin, suna bari, saboda yanzu Ubangiji madaukakin sarki ya ce su bar wannan abin. Me yasa? Saboda illar da take da shi mafi tsada da abin da Allah yake ba wa mutum bayan rai a jikinsa shine hankali. Al'aqlu manatu taklif. Sai da hankali ba ake dora wa mutum ba nauye-nauyen shari'a. In mutum bai da hankali ma, ko nauye-nauyen shari'a ba za a bashi ba, za a dora masa ba. To kaga kenan hankalin shine ma mutum bayan ya zama mai rai, bayan ya zama mai rayuwa, to ya zama yana da hankali shine abu na biyu. Dan in yana da rai da rayuwa, in bai da hankali, ai kaga wanda ba a kallon sa matsayin mutum, saboda bai san ma me yake ba, bai san me yake ba ciwo ba, bai san me yake damun sa ba, me alkhairi, me duk bai sani ba. Saboda haka sai ya zama wannan kaman ba ma mutum ba. Wannan yasa mutane da yawa makiya na wannan al'umma din, makiya na musulmi da musulunci, suke ta ƙoƙarin wajen cusa ɗabi'a ta shaye-shaye. Domin an ce giya ba wai giya da ake jikawa ko ta kwalaba ko ta gora ko ta menene ba. Duk abin da kullu ma askara al-aqla fa huwa khamrun, duk abin da zai sa maye, duk abin da zai jirkita hankali, da wannan giya ne. Saboda haka wiwi tana ciki, duk wani abin sholisho yana ciki, maganin tari da mutane za su sha da yawa sa su yana ciki, duk sunansa giya, duk hukuncin su ɗaya a shari'ar musulunci. Duk abin da ya zama in mutum ya sha zai sa shi maye, ya kautar masa da hankali, hukunci wannan abin da ake magana dangane da giya ya shafe shi. Ubangiji ta ya kawo doka ne, shari'ar musulunci ta zo da doka ne, saboda yanda kullum abubuwan za su sabunta, abubuwan da za a sha maye, to kawai ba sai an faɗi cewa da wane da wane da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ba. Duk abin da yayi wannan aikin sunansa giya kuma haramun ne. To fahimtar cewa mutane ba za su zama mutane ba, mutane ba za su iya amfana wa kansu komai ba idan sun zama kodayaushe suna cikin maye. Shi sa sai ake ta ƙoƙari a shigar da matasanmu musamman cikin abin da ya shafi harkar maye. Do matashin da ya shiga cikin harkar shaye-shaye zai gani shi da kansa, waɗanda suke kallon rayuwarsa za su gani a rayuwarsa wani irin ci gaba yake samu. Ko da yaushe me yake faruwa da rayuwarsa? Ci baya. Da duk abokansa da kirki ma za su nesanta da shi. Sannan ko mahaifinsa ne misali a ce yake da wajen wani sana'a, kamfani ko wani kanti ko wani waje da ake sana'a, in dai wannan yana shaye-shaye zai ɗauko shi kashi wannan gurin, na zai tona a kansa a ce ga ɗansa kuma shaye-shaye yake. Sannan ya sani so ake wannan gurin ya ci gaba, a ringa yin aiki na hankali da nutsuwa. Abinda za a zuba daidai gwargwado a zuba, abinda za a cakuɗa, abinda za a siyar a ci riba, a siyar a ci riba. Wanda yake shaye-shaye fa, kana da amincin cewa da abinda za a siyar za a siyar da shi don cin riba? Kana da amincin cewa abinda za a kwaba a sana'anta a sarrafa a wannan kamfani din za a sarrafa shi yadda ya kamata? Baka da wannan tabbacin. Wani lokaci an ce wani kamfani ma kamfanin giya ne, suka yi shela za su ɗauki ma'aikata. Da suka zo aka yi interview, suka zo suka manna sunayen waɗanda suka ɗauka. Mutane suka zo suna ta hayaniya, ce a su ba su ya aka yi, wani irin tsari aka bi, wani criteria aka bi, wani tsari aka bi aka ɗauki waɗannan. Ga waɗanda sun cancanta, wasu ma sun zo sun bayani cewa suna da experience na aiki a gidan giya shekara 10, kuma duk ba sunansu a ciki. Sai suka ce su da suka zo sun kowanne in ya shigo tambayar da suke masa, kana shaye-shaye, kana shan giya? Ce a'a. Kana shayen wasu wani abin bai? A'a. To ya ci jaraba gidan giya fa. Ka ci jaraba. Wasu kuma su ce kana shan giya, watakil dan su burge ma su yana musu ciniki, eh ana sha, ka faɗi. Suka ce a su sun bi ne duk wanda yake shaye-shaye ba su ɗauke shi ba. Me yasa? Suka ce saboda dama sun sallami ma'aikatansu ne saboda asarar da suke yi a wajen kwaɓa giyar da wurin rarraba ta, direbobi su je su ta yin hatsari suna bugawa motoci saboda a bige suke.
Suna kukkurbawa kafin a zuba a kwalaba, sun kurba nan zuba sun, saboda haka sai su zama cikin maye, sai su je su tai musu asara, suna fasa musu kwalabe. Su kansu masu haɗa giyar, saboda suna kukkurba, sai ya zama abin da ya kamata a zuba kilo 50, sai su je su zuba kilo 75, sai giyar ta ɓaci. Ko abin da ko su zuba kilo 20, su zata kilo 50 suka zuba, saboda ba cikin hayyacin suke ba. Saboda haka suka zauna suka yi meeting cewa in dai ana so a gyara wannan barnar, ana so a gyara wannan matsalan, shine duk wanda aka san yana shan giya, yana shaye-shaye, a kore shi daga ma'aikatar giya, a ɗaibi sababbin ma'aikata waɗanda aka tabbatar ba sa shaye-shaye, ko ma a gaya musu dokar ci gaba da aikinka a nan gurin shine ka tabbata baka shaye-shaye. Sai wacce matsalar kuma da suke fama da ita sai ta kau. To kaga wai gidan giya ba bai yadda ya ɗauki ɗan giya ba, bai yadda ya ɗauki aiki ɗan shaye-shaye ba. To ina ga sauran ma'aikata, a ce wannan kamfani ne na yin garin kunu ko garin tuwo ko ga yaushe za su auri, za su ɗauki wato ainihin mai shaye-shaye su ɗauke shi. Shi yasa waɗancan ko waɗanda suke ƙiyayya da musulmi sun fahimci haka, shi yasa suke ta ƙoƙari. Za a gani irin yadda ake shigo da kayayyakin maye cikin yankinmu da cikin al'ummarmu. Waɗanda suke shigowa da shi ba kawai manufarsu ta samun kuɗi ba ce ba, suna da wata manufa bayan wannan, shine batar da al'umma, ruguza wannan al'umma, domin sun sani cewa in matasa suka dilmiya cikin harkar shaye-shaye, to wannan al'umma ɗin ba ta da mustaqbal, ba ta da future nan gaba, gobenta bai da kyau. Domin gobe za a zo a zama wa kwamishina mai shaye-shaye, mai ba da shawara wa gwamna mai shaye-shaye, shi ba gwamnan watakil mai shaye-shaye, wannan ƴan majal duk masu shaye-shaye. Saboda yau idan mutanen kirki, gobe ai abin nan ce matasa manyan gobe ai ko don abin da kana so ka gane cewa yaya al'umma za su zama gobe, sai ka kalli matasanta. In ka kalli matasa, halin da matasa suke ciki, sai ka ce to in mai kyau ne, ana sawa al'umman nan rai cewa gobenta za ta zama mai kyau. Idan ya zama al'umman matasanta kuma sun ɓata, sun shiga harkar shaye-shaye, to sai ya zama wato ainihin waɗannan a wannan al'umman ana yi mata mummunan fata cewa nan gaba al'umman nan za ta zama cikin tashin hankali. Ƙari akan wannan, abin da yasa suke so lallai lallai matasanmu su shiga cikin shaye-shaye shine, a da in ka kalli gwamnatin Najeriya, musamman gwamnatin tsakiya da ake ce mata federal government, za ka samu cewa da kamfanoni, manyan kamfanoni da manyan ma'aikatu na gwamnatin tarayya, za ga yawanci mutanen da suke aiki ba mutanen mu ba ne. In ka je wasu ma'aikatun, musamman a birnin tarayya, za ka zata ce wannan ma'aikatan kula da kabila kaza ne ko ma'aikatan kula da kabilu kaza ne, saboda yadda za ka ga duk inda ka shiga kabila kaza ne, kabila kaza ne. In ka ci sa'a ka ga mutumin ka guda ɗaya wanda za ka yi masa magana ya fahimce ka, ya ji abin da kake faɗa, ka ci sa'a a ma'aikatan. Amma duk wanda za ka gani, za ka gani ba mutanen ka ba ne, ko yawanci ma ba ma musulmi ba ne ba. Me yasa wannan ya faru? Saboda haka ne, sun riga mu shiga harkan boko, ko sun riga mu yin takardu da za su zo su yi aiki da wasu dalilai ɗin. Shi sa in an zo ma za a yi aiki, akwai mukaman da za a zo ma a ce ana son mukami mai takarda kaza, ya zama mu ba ma da mai takarda kaza, su ne suke da su, saboda haka su za a ɗauka a saka a waɗannan mukaman. To yanzu fa, yanzu babu wani karatu, ba wata takarda, ba wani aiki da za a ce ana neman masu wannan aikin ko da za su yi wannan aikin wanda za a ce mu ba mu da su a yankin. Kowane irin mukami ne, kowane irin aiki ne, muna da matasan da za su yi wannan aiki ne. Saboda abin da suke takama da shi a da, suke ganin cewa mu muna koma baya harkan boko da ilimin zamani, yanzu ba za su yi wannan maganan ba. In an lura ma za a ji sun rage wannan suruta, saboda sun gani cewa in dai wannan ne ma har yanzu ko da suna gaba, amma mu kuma ba ban mu a can baya ba. To yanzu ya za a yi a fito da wani abu kuma a sake wani sabon salo? Shine bari a saka matasan nasu a cikin shaye-shaye su je su yi karatun, amma a zo za a yi interview a ce sai an maka gwajin jini. Duk wanda aka yi wa gwajin jini aka ga kayan maye a jikinsa, ba za a ɗauke shi aiki ba. Saboda ka kaga matasa da yawa sun shiga cikin wannan harkar.
In an zo kuma za a gwada jininsu a ga wannan abin maye a cikin jininsu, sai a ce to shikenan, wannan an disqualifying ɗinsu, ba za a ɗauke su ba saboda an ga sanadarin shaye-shaye a cikin jininsu. To ga wannan ma wata hanya ce da za a wato ainihin daƙile wannan al'umma ne. Shi sa matasa ku sani cewa na farko babu abin da Allah ta'ala ya baku na ni'ima bayan ranku da addinin musulunci da irin hankali. Da ko addinin musulunci ba za ka yi aiki da shi sai da hankali. Saboda ka wannan abu kyauta mafi tsada kenan da Allah ya baku bayan rai shine hankali. Ku sani cewa ku ne kuma ƙashin bayan al'umma, ku ne kuma goban wannan al'umma ne. Idan matasa kuka yadda kuka bi ruɗin shaiɗan, kuka bi kururuwan waɗannan mutanen da suke ta shigo da waɗannan kayayyakin maye, suke samar da shi su a tsakankanin al'umma, to suna so su kashe muku gobe ne, su kashe muku yau ɗin kuma rayuwanku su kashe muku ita. Mun gani dai cewa ko kai ne kake da wani abu da kake so i ci gaba, ko da mutum yana shaye-shayen ai ba zai ɗauko ɗan shaye-shaye ba. To kaga kai kenan rayuwanka kusan ba ta da amfani a cikin al'umma, baka da mustaqbal, baka da future. Saboda ba wanda zai yi a ƙoƙarin yayi a tunanin bari yayi amfani da kai, ko kuma bari ya taimaka maka, ko kuma bari ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Kuma kana shaye-shaye, wato ko kai kake shaye-shaye, da za a ce wani abokinka mai shaye-shaye ya zo neman auren ƙanwaka, sai aka zo aka ce to wane, eh ai wane abokinka ne, gashi kuma ya ce yana son wance da aure. Lala me zai ce? A zai ce shikenan zumunci ya ƙara ƙulluwa? Ba zai faɗa haka ba. Ko da ya suturta sai dai ya kwane-kwane, in ma zai fito fili ci a wannan fa gaskiya, dan ai ba zai so a ce wata ran ya je ya sha ya zo ya kanwasa dukan tsiya ba, ko a ce baya zama gida ko da yaushe yana can wajen yan shaye-shaye, yana wajen masu maye, ko a ce ya to a hanya yana faɗuwa, yana fitsari a hanya, yana a ce wannan mijin kanwarsa ne, ba zai so haka ba. Saboda haka ko shi abokinsa mai shaye-shayen ba zai yadda a ce an ba shi kanwarsa aure ba. To kaga kenan in dai ba irin taka zaka je ka nemo ita ma wacce take shaye-shayen ba, mutuniyar kirki dai da iyayen kirki in sun san halin da kake ciki na shaye-shaye ba za su ɗauki su ta gari su baka ba. To kaga kenan wannan duk gaba da illoli ne na duniya waɗanda ba su kai illan lahira ba. Illan lahira shine kaga ka saba wa Allah, kana aikata haramu. Sannan a lahira za a je a sha wani, Allah ta'ala ce a aljanna wa anharun min khamrin, da koguna ƙoramai na giya wanda Allah ta'ala ya yi ta ta musamman, wanda ‘yan aljanna za su more mata, su sha, su yi nishaɗi, su ji daɗi. Kai ba kai a ciki, ba za ka sha wannan giya ɗin ta aljanna ba. Inda ma iyana aka tsayar da mutum da sauƙi ce to na sha, tunda an ce akwai min labanin musaffa, kuma bari min asalin musaffan, ya ce tun daga zuba bari ya ce a'a. Allah ta'ala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi alkawari cewa duk wanda ya sha giya a duniya, abin maye, ya yi alkawari cewa sai ya shayar da shi min tinatil khabal, dagwalan yan wuta, sai ya shayar da shi dagwalan yan wuta. Dagwalan yan wuta shine yan wuta da ake kona su a wuta, jikinsu yana zagwanyewa, yana narkewa, yana zama dagwalo. Wannan dagwalan yan wutan za a dinga ɗebowa ana ba wa mutum yana sha, saboda ya sha abin maye a duniya. Kaga duk waɗannan illoli na duniya ba ma su ne tashin hankali ba, irin abin da mutum zai je fuskanta tsakaninsa da ubangijinsa. Allah ta'ala ya kare mu. Masu yi Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe musu su daina wannan shaye-shaye, waɗanda ba sai kuma Allah ya kare su. To Ubangiji ta'ala ya ce kada yadda mutum yana cikin wannan ya sha giya. So sai suka daina. Wala junuban, kada kuma mutum in yana da janaba shi ma wato ainihin ya je ya yi sallah, kada shi ma ya kusanci sallah ko ya je sallah. Waɗanda suka ce masallaci suka ce kada ya shiga masallaci idan yana da janaba. Janaba ana samun ta ta hanya guda biyu ko guda uku.
Hanya ta farko shine ya zama saduwa tsakanin miji da mace, sai zama mutum ya yi inzali ko bai inzali ba, in dai al'auransa ta ɓuya a cikin al'auran wato ainihin matar. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye a wajen sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ra'ayin Nana Aisha, idza jalasa baina sha'biha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. To inda wani abu ya faru tsakanin su, to shikenan wanka ya wajaba. Akwai ra'ayin Abdullahi Abbas, ko shi ma daga bayan ce ya sauka kan wannan ra'ayin na innamal ma'u minal ma, cewa duk abin da ya faru sai in mani ya fita jikin mutum zai wanka ko janaba ta kama shi, shi ma ya sauka daga kan wannan ra'ayin, ya koma kan ra'ayin abin da yake wanda yake mafi jamhurin sabba da sallallahu suka tafi akai, kuma ra'ayin da na Aisha, kuma ita na Aisha sahibatul waqi'a ce, domin da ta faɗi ma ta ce a in dai idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl, in dai wajen shayi guda biyu ya haɗu wanka ya wajaba. Tace fa'allahu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam waqta sallah, ai haka ta faru da mu ni da manzo Allah sallallahu alaihi kuma muka yi wanka. Shi yanci kenan ta yanke ja'in ja, da mai ita sahibatul waqi'a ce, abin ya faru da ita, gashi kuma ta zo ta fada. To wannan hanya kenan. Hanya na uku shine ya zama mutum yayi mafarki mani ya fita jikinsa, ko ya bi wata hanyar da bata ba halatta masa ita ba, mani ya fita jikinsa. To shikenan wannan fitan mani din ko ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram ne, dai janaba ta kama mutum. Wannan shine janaba, abin da ake cewa wala junuban ko mai janaba. Waɗannan hanyoyin shine mutum yake zama mai janaba. To in mutum yana da janaba ba zai yi sallah ba, ba zai je yi sallah a irin wannan yanayin ba, illa abiri sabilin. Cisa wasu suka ce sala din wurin da ake yin sallah ce, sai dai in wanda yake mai wucewa ne ko mai ɗaukan wani abu ne, in a masallaci ne. Amma in sallah ce, illa abiri sabilin, sai dai matafi wanda yake kan tafiya, musamman a baya lokaci ne da yake da wahalan samun ruwa, saboda idan ruwa samun sa cikin gari yana da wahala. Man shara bi'ra ruma fa falahu aljanna, annabi sai ce wanda ya sai rijiyar rum Allah zai bashi, zai biya shi da aljanna. Idan a cikin Madina samun ruwa yana da wahala, ina ga kuma hanya, in ka bi hanya yanda dutsuna da kwazazzabai da mai suke, kaga samun ruwa ga matafiya abu ne mai wahala. To shine aka ce sai dai wanda yake halin tafiya, domin wannan ya faru da ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai yayi janaba ta kama shi, shikenan lokacin kuma ana mukumukun sanyi, sai ya taimama kawai, sai jago, kuma shine jagoran tafiyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan tafiya suke, shine kuma jagoran su, sai ya taimama kawai sai jagorance su sallah. Suka ce, ah, yanzu kai kana da janaba, kuma ya gaya musu yana da janaba. Su ce ai wanka za ka yi. Yace a shi gaskiya ba zai yi wanka ba da wannan mukomukun sanyi. Ya ce mama ya jagorance su sallah. Da aka dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka kawo ƙara, suka ce ya Rasulullah, wani da ka dora ka sa shi jagora kan mu, muna tafiya wani lokaci da daddare yayi mafarki janaba ta kama shi, bai yi wanka ba, sai ya taimama sai ya jagorance mu sallah. Sai ce a wani haka aka yi? Ce haka aka ya Rasulullah. Me ya kai ka kai haka? Yace wallahi na zo zan yi wankan nan na ji sanyi, na ga cewa in na zuba ruwan nan a jikina ban san abin da zai faru ba, kuma na tuna da ayan nan da take cewa wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawukan. Yace saboda haka sai na bar wanka na zo ne taimama. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dariya, ya rabu da shi haka. Sai Allah ya saukar da aya da take tabbatar da haka cewa au abiri sabili. An ce akwai waɗanda suke ambata wani abin waƙi'an da ta faru, kuma cewa shi kuma wani sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma a halin tafiya ne, sai ya zama wani dutse ya faɗo masa ya masa rotse, sai kuma yana da janaba, ko janaba ta kama shi ko yana da janaba a jikinsa. Sai ce to ya za a yi yanzu, ga jikina jina jina, ga kuma janaba ta kama ni. Sai aka ce ai ba yanda za ka yi, dole sai dai ka yi wanka. Sai ya wanka sai ya rasu. Sai aka zo aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce qatalahu qatalahum Allah, qataluhu qatalahum Allah, ce sun kashe shi tar da abin da suka aikata. Me yasa ba su tambaya ba in ba su sani ba?
Ai maganin rashin sani shine tambaya. Tambaya mabudin ilimi, maganin rashin sani. So wannan shine Allah ta'ala ya saukar da ayan cewa wanda suke halin tafiya, saboda halin tafiya hali ne wanda yake samun ruwa yana da wahala. Idan mutum ya ce sai ya samu ruwa zai wanka saboda janaba ta kama shi, wataƙila sai ya ɗau lokaci ko sai ya yi tafiya mai nisa ko wani abu mai kama da haka, wanda hakan zai iya sama ya jirkinta sallar ko lokacin sallar ya fita, wanda kuma an hana haka din. Saboda haka Allah ta'ala ce au illa abiri sabilin, kada ku kusanci ku je ku yi sallah hatta ta'lamu wa taquluna. Wala abiri sabil, ko wanda yake kan tafarki, kan hanya, shi ma kada yi sallah. Wala junuban, kada mutumin da yake da janaba yi sallah, illa abiri sabil, sai dai wanda yake kan hanya, wanda ba zai samu ruwan da zai wanka ba, hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. Wanka ɗin nan shine wankan janaba. Dama a ka'idar Larabci in aka ce guslu, mu a Hausa za mu ce wanka ko, amma ka'idar Larabci shi duk inda aka ce gusul ana nufin wankan ibada, wankan shari'a. Wanka da mutum yake yin sa, yayi wanka ya wanke jikinsa don ya ji sanyi, ya wanke dauɗa a jikinsa da sauransu na al'ada, wannan sunansa istihmam. Shi sa ma yake cewa wajen wankan alhammam. Amma duk inda aka ce zai wanka, abin nan, ghuslun lil janaba, ghuslun lidukhuli Makka, ghuslun likaza, ghusl, duk wannan wankan ake magana, wanka na ibada ake magana, ba wanka kawai na jin daɗi ba. To shi wannan wanka ɗin wato yana da manyan rukunansa guda biyu. Manyan rukunansa shine niyya da ta'mimil jasad bil ma, game jiki da ruwa. Mutum ya niyya cewa yana da janaba, yana so ya ɗauke wannan janabar ta hanyar yin wanka. Abu na biyu mai mahimmanci, mai rukuni, shine ya zama ya tabbatar da cewa ruwa ya taɓa ko ya wanke ko ina a cikin jikinsa. Idan aka zo aka ce akwai sunnoni da mustahabai a wannan wankan da ake so mutum yayi, amma ce ya fara da alula, ya wanke tsagin jikinsa na dama, sannan tsagin jikinsa na hagu, ya jinkirta kafansa a ƙarshe ya wanke ta da sauransu. Duk wannan ƙarawa wankan ado ne. Amma da mutum zai je ya kunna shaya a kansa ya wanke ko ina a jikinsa da niyyar wankan janaba, wankansa yayi. Kuma ko yayi haka ba sai ya alola ba, wannan wankan alola ta shiga cikinsa, saboda duk inda ake wankewa a alola ai ya wanke shi. Saboda haka alola ta shiga cikin wannan wankan, ya fito zai iya yin sallah in bai wani abu wanda yake ya bata wannan alolan ba ko ya karya masa wato ainihin alolansa. Cuccuɗa jiki wanda yana daga ciki a cikin farillan wanka, ana cewa waddalko da cuccuɗawa. Malamai suna da tattaunawa dangane da wannan cewa dole sai mutum ya cuccuɗa ko ina a jikinsa inda zai iya dama, akwai inda hannunsa ba zai kai ba. To amma inda hannunsa zai kai dole ne sai ya cuccuɗa. In yayi ya kyauta, kuma wankansa yayi. A Larabci in an ce wanka yana iya ɗaukan wannan cewa abinda aka zuba ruwa aka cuccuɗa sai a ce an wanke. Kuma a Larabci yana ɗaukan cewa abinda aka yi ta zuba ruwa a kansa ma sai a ce an wanke shi. Shi sa Larabawa suna cewa gasalatni sama idan mutum ruwan sama ya zubo masa. Daga ruwan sama mutum yana zubo masa ba cuccuɗa jikinsa yake ba. Amma Laraba su ce gasalatni sama, ko a ce wani guri an wanke shi ba a cuɗa shi ba, kawai zuwa aka yi ka kwara ruwa. Kenan kwara ruwa a jiki gaba ɗaya ko ba cuɗawa wanka yayi. Kwara ruwa a jiki mutum ya cuccuɗa ya kyautata wankansa, amma in bai yi ba ma wankansa yayi. Asali malamai suka ce da Nana Maimuna da Nana Safiya da suka siffanta wankan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanka na janaba, ba wacce tace sai ya cuccuɗa jikinta, ba wani ce cewa suke thumma afada al-ma'a ala jasadi, sannan sai ya kwara ruwa a jikinsa. Saboda haka ba sai ya cuccuɗa ba. In mutum ya cuccuɗa ya kyauta, in mutum bai cuccuɗa ba ma ya wanke jikinsa da wato ainihin wankansa yayi. To shine Allah ya ce hatta taktasilu, har sai kun yi wanka, wanka na janaba kenan. Shine irin wankan da zaka yi in zaka yi harami, shine irin wankan da zaka yi da za a ce ma ka yi wa mamaci wanka. Yana daga cikin sunna in kai wa mamaci wanka, kai ma ka je kai wanka. Man gassala mayitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda.
So da za ka yi wa mamaci wanka, aka ce kai ma ka yi wanka, irin wannan wanka aka ce kai. Ba ana nufin ka je kai ka samu sabulu da abin nan kai ta wanke jikinka ka ce saboda yanayin mamaci ko ya daɗe yana cututtuka, akwai ƙwayoyin cuta a jikinsa, ka je ka sami Dettol da mai da mai ka wanke jikinka. Wannan kaya yana da kyau, yana daga cikin tsafta da bawa rigakafi da bawa jikinka kariya. Amma wancan wankan da aka ce kai wanka irin wannan da muka ambata yanzu, wanka na ibada ake magana, saboda falyaktasil aka ce, kuma magana ne ake yi na shari'ar musulunci. Wa in kuntum marda, Allah ta'ala ya ce idan kuna rashin lafiya, saboda wancan abin da ya faru, in mutum bai da lafiya, ya zama rashin lafiyansa idan yayi wanka ga janaba ta kama shi, idan yayi wanka wannan rashin lafiyan zai karu. A ce misali mutumin da yake da asma ko yake da pneumonia ko yake da wani cuta ta sanyi jikinsa, ko ma zazzaɓi yake yana kakkarwa, yana jin sanyi, wanda in ya zuba ruwan yayi wanka da ruwan sanyi, watakila wannan sanyin ya karu, zazzaɓin ya ƙara masa. Ko a ce yana wata mura mai ƙarfi, yana tari, yana atishawa, ba ruwan ɗumi kuma da zai yi wanka da shi, sai ruwan sanyi. To wala taqtulu anfusakum. To shine mutum ya zama bai da lafiya kenan. Ko a ce ya ji raunuka a jikinsa, wanda yake in ya zo ya zuba ruwa a jikin wannan raunuka da ciwukan za su kwabe, ya zama na kaga an sami ta'akhkhuru bur'in kenan, jinkirin waraka. To duk wannan an bashi dama. Kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna kan hanya, kuna kan tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ɗayan ku ya je ya kewaya, ya zaga, ya yi bayi kenan, ya sami ƙaramin hadasi. Idan ya sami ƙaramin hadasi, shi ma yanzu kuma yana da waɗancan dalilan da aka ambata. Shi yanzu ƙaramin hadasi ne, ba wanka ne a kansa ba, ko menene a kansa? Alola. To kenan ko alolan ne ma, idan akwai wancan dalilan da aka faɗa na rashin lafiya ko rashin ruwan da zai alola din, to shi ma zai shiga cikin wannan hukunci din. Aw lamastumun nisaa, ko kuma lamastumun nisaa, kuka kusanci mata ko kuka shafi mata. Wannan malamai suna da fassara guda biyu, suna kallon sa da ma'ana guda biyu. Shi sa akwai qira'an da ake karanta aw lamastumun nisaa, ko kuka shafi mata, wanda ya zo a zahirinsa kenan shafa. Shi sa Malikiya kaga su shafar mace, duk da sun kawo wasu kai koyo, in qasada lazzata wa wajadaha, in lam yaqsid lazzata wa wajadaha, in lam yaqsida wa lam yajidha, wannan ka'idodin da suka kawo. Amma dai a wurin su shine shafan mace yana wato ainihin karya alola, don suna cewa gashi nan an ce aula masumun nisaa, wannan ana magana akan an gama magana akan babban hadasi da sai an yi wanka. Yanzu kuma an zo ana magana akan ƙananan hadasi waɗanda za su sa a yi alola. An ce ja'a ahadun minkum min al-gha'iti, sai aka ce aula mastumun nisa, sai suka fassara shi a zahirinsa suka ce la mastumun nisa, ko kuka taba mata. In kuka taba mata shikenan alola ta kare, sai kun je kun sake alola. Sauran malamai suka ce, Abu Hanifa da sauran waɗanda suka bi wannan mazhabin suka ce la mastum a nan ana nufin wato ainihin mu'amalan auratayya tsakanin miji da mata, domin ya zo akan wazanin mufa'ala ma. Mufa'ala kuma mutum biyu ne suke yi, to kuma abin da yake zama na mufa'ala shine mu'amalan auratayya. Domin wancan in kun ce la masumun nisa, namiji ne taba mace, to wannan kuma an sami aiki ne daga ɓangare ɗaya. A ƙa'idan kuma mufa'ala shine a sami aikin daga ɓangare biyu. Tadaraba, sun yi dokekeniya. Taqasama, sun yi rantsetseniya. Saboda ya zo a wajen tafa'ala, sai ya zama ɓangarori biyu sun yi. Idan kuwa taɓawa ne, wannan ɓangare ɗaya ne. Suka ce to kenan abin da Allah yake nufi a nan jima'i ne Allah yake nufi. Da mu suka ce da a cikin Alkur'ani kaf ba inda Allah ya amfani da wannan kalmar ta jima'a, babu. Inna Allah hayyun karimun, Ubangiji ta'ala yana da wato kawaici da al'amuransa da wajen faɗa, kuma yana faɗan maganganu ɗin da suke a cikinsu ana yi musu ado da kunya.
Bisa duk wata kalma mai nauyi, duk wata kalma wacce take mai nauyin faɗa, za a gani Ubangiji ta ya kawo wata wacce ya maye gurbinta. Suka ce haka ne. Shi duk a cikin Alkurani kakkaf bayan da Allah ta ya ce me ya ce jima babu. In talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida. In kuka sake su kafin ku shafe su, ka gani duk malamai ana yi ba ta suka yi kafin a kusance su ne. Saboda haka suka ce nan kenan lamassumun nisa, maganan da ake yi ana magana ne akan jima'i, saduwa tsakanin namiji da mata. Suka ce saboda akwai abubuwa da dama waɗanda suke faruwa. Ko Imam Shafi'i da ya tafi akan wannan fil qadimi ne, mafil jadidi ya sauka akan wannan ra'ayi, ya koma ra'ayin cewa shafan mace baya karya alola, musamman saboda lokacin da ya zo Misra ya ga yadda zirga-zirgan mutane take. Ce mutum akwai inda aka ce layin ma a Misra ana ce masa layin naqidatul wudu, layin da ake yake warware alola, saboda yadda mata suke bin layin, kuma matan sun ana tunanin wato an sa musu tunanin wai sun waye, so ba su ma jin wannan namiji ne wannan mace ce, don inda za su wuce kawai suna wucewa ne su gogi jikin mutum. To irin wannan suka ce a layin nan in dai kana so kana bin Malikiya, to sai dai ka tafi bakin ƙofar masallaci kai alola wuf ka shige cikin masallaci, shine zaka shiga da alolarka. Amma in dai daga gida ka yi alola ka taho kafin ka je masallaci wata ta zo ta goge ka a cikin ta, ba kuma ta goge ka dan wani haka kawai tsabi'ar rayuwarsu yake. To daga yanda yanayin gurin yake, to sai zama Imam Shafi'i da kansa ya kalli cewa in aka tafi akan lamassumun nisa'a na tabawa ne, wanda mutane za su sha wahala. To da sai shi ma ya koma kan cewa lamassumun nisa'a wannan wato ainihin magana ne ake yi na abin hadasi babba. Falam tajidu ma'an, idan duk waɗannan abubuwan suka faru da ku, jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamassumun nisaa ko kuntum marda ko ala safarin falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, ba ku sami ruwa ba. Rashin samun ruwa yana nuna neman sa. Ana kawai ba za ka ce dama na san nan area ba ruwa saboda kawai mai taimama aka ce sai ka bincika ko da ta tambaya ko da duddubawa ka san ba ruwa. To yanzu shine zaka zama lam tajidu fa lam tajidu ma'an, baka samu ruwa ba. Shi yasa za mu gani a Malikiya idan mutum ya taimama yayi sallah, to wannan taimaman iya wannan sallan ta tsaya masa, saboda idan wani dalili da yake buƙata a lola ya taso masa, suka ce ai sai ya sake neman ruwa, bai samu ruwa ba sannan yanzu ya sami hukuncin cewa ya taimama. Wannan yake nuna cewa waccan taimaman tasa ta lalace, saboda Allah ta'ala ce falam tajidu ma'an, ba ku sami ruwa ba. Amma magana mafi rinjaye da sauƙi shine in mutum musamman wani dalili na rashin lafiya ya sa shi ya taimama, zai iya yin sallah fiye da ɗaya. A ce misali ma musamman zai haɗa sallan magariba da isha saboda halin da yake ciki ko yanayin da yake ciki. Bayan ya yi sallan magariba sai ya sake taimama yi sallar isha ba, zai yi sallar magaribansa da taimaman dai, ya yi sallar ishansa da taimaman dai. Haka ne idan matafi ne musamman zai haɗa salloli guda biyu a lokaci guda ɗaya, ya halatta ya yi sallar azhar da taimama ɗaya, ya tashi kuma ya yi sallar la'asar da wannan taimama ɗin. Idan ya yi sallar isha ma ya halatta ya tashi ya shafa'i da wuturi da wannan taimaman dai, ba sai ya sake wata taimama ɗin. Domin taimama ɗin da ya tana zuwa ta maye gurbin alola ne, saboda haka a lokacin tana yin duk abin da alola za ta yi. Shi in aka zo mubtilatul tayammum, abin da suke bata taimama, sai su ce abin da yake bata taimama shine duk abin da yake bata alola, sai da ƙarin abu ɗaya. Ƙarin abu ɗaya menene? Shine samun ruwa. Samun ruwa shine kaga in kai alola ka samu ruwa ko alola ka bata ɓaci ba ko, amma in kai taimama kana idan da taimama kuma sai ga ruwa, ce ba ruwa a famfo, ka je ka rasa ruwa, sai ka zo kana gama taimaman ka sai ka ji tsoron ruwa ya zo, to yanzu taimaman ka ta ɓaci. In dai rashin ruwa ne yasa ka yin wannan taimama, sai dai wani abin da daban ba rashin ruwa yasa ka yin taimama. So wasu daga cikin malamai ma suna ganin ko kana cikin sallar ne in dai baka idar ba, kana cikin sallah sai ka ji kwararar ruwa, ga ruwa ya zo, shikenan suka ce ai yanzu taimaman ka ta ɓaci saboda haka baka da sallah.
Sai ka bari ka zo kai alola, don rashin ruwa ne yasa ka kai alola, kai taimama, yanzu kuma ga ruwan nan ya samu. To falam tajidu ma'an, idan ba ku samu ruwa ba, wannan rashin samun ruwan yana iya zama da nema, yana iya zama da sani. Ta mutum ya sani babu ruwa din, ba alamar ruwa a wannan gurin, yanayin gurin, shikenan wannan ma ya wadatar da an san cewa ba za a sami ruwa ba. Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku yi taimama da sa'id. As-sa'id huwa kullu ma zahara ala wajhi al-ard, shine duk abin da ya bayyana a fuskar ƙasa. Duk abin da ya bayyana a fuskar ƙasa to za a yi taimama da shi. Za a yi da turbaya, za a yi da yashi, za a yi da tabo, za a yi da dutse, za a yi da marmara. Duk abin da yake asalinsa haka ya bayyana a ban ƙasa za a yi taimama da shi. Ko da akwai abin da akwai turbaya a jikinsa, ko akwai ƙura a jikinsa, ko ba ƙura a jikinsa, in dai haka yake asali da Allah ya halicce shi a ban ƙasa, za a yi taimama da shi. Shi sa malamai suka ce in ba dan hana almubazzaranci ba da hana nuna tinkaho da isa, da ya halatta a yi taimama da zinari da azurfa. To da zinari da azurfa shi ma a cikin ƙasa yake, ko wanda in dai ba sana'anta shi aka juya shi zama wani abu ba. Azurfa inda yadda take ne aka fito da ita a cikin ƙasa, suka ce amma wannan a musulunci an hana yin abin da yake nuna isa. Shi sa an hana mutum ya sha ruwa ko ya ci abinci a plate ko kofi na zinari ko na azurfa. Saboda haka ina in sha kawai, ina ga kuma ibada, saboda wannan zai nuna mutum ya nuna isa da sauransu. To duk abin da yake na asali a cikin da ya bayyana a ƙasa na asali yanda yake, za a yi taimama da shi. Amma in an jirkita shi ta hanyar sana'anta shi, to yanzu ya fita daga cikin sa'id. Misali siminti, ai siminti ba daga asalinsa daga ƙasa ne, daga gyps ne ake yin siminti, amma kuma an ƙona shi, an sa masa wasu sinadarai, chemicals, ya fita daga yanda asalin da Allah ta'ala ya fito da shi a cikin ƙasa. Saboda haka wannan ba za yi wato ainihin taimama da shi ba. Don abin da ya zama an canja shi daga yanda yake, ya zama wani abu daban. Ko tiles ma, ai tiles ma da abin da ake su da ƙasa ne, ko daga abin da yake fitowa daga ƙasa ne, amma yanzu an jirkita shi, ba haka yake fitowa daga ƙasa yanda muke ganin sa ba. To shine fatayammamu sa'idan tayyiba. Abin da yake kawai na taimama shine mutum yayi niyan cewa zai taimama a zuciyarsa, ya buga hannunsa akan abin da aka faɗa ɗin nan sa'id. In ya buga hannunsa, ya shafi fuskansa, ya shafi hannunsa, shikenan. To fuska shi ya shafi fuskansa yadda yake alola, shafa sau ɗaya, ba shafa sau uku kamar yadda ake alola wankewa uku ba. Sannan kuma hannun, magana guda biyu, wasu na ganin ya shafi hannunsa haka kawai iya ko'o maɗaura agogo ko'o, wasu na ganin ya shafi hannunsa har zuwa wato gwiwar hannu. Waɗanda suke ganin cewa ya shafi hannunsa iya ko'o saboda Allah ta'ala ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum min, ku shafi fuskan ku da hannunku. So ce idan aka ce ayyad hannu kawai, ba a faɗi iyaka ba, ana nufin iyana. Idan an ce hannu ba ce iya zuwa kaza ba, to iya nan ake nufi. Idan ba iya nan ake nufi ba, to za a ce zuwa kaza. Shi sa Allah a alola ya ce faksulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, zuwa idan zuwa gwiwan hannu, saboda ba abin. Amma a taimama sai ce yadu kawai, saboda haka suka ce a wanke nan. Su kuma waɗanda suka ce a wanke nan suka ce tunda alola, tunda taimama makwafin alola ce, kuma an ce a wanke hannu, an ce kuma a shafi hannu, to sai a ɗauko wancan iyakar ta cikin alola ilal marafiki, sai a ajiye ta a cikin taimama, sai a yi da ita. Saboda haka kaga hujjan kowane ɓangare, duk wanda mutum yayi yayi, tunda in ka shafi ilal marafiki din ma ka shafi abin nan ilal ku'aini. In ka shafi ilal ku'aini kuma kana da dalili, domin an ce in an ce ayyat iya abin da ake nufi kenan. Shi sa aka ce duk malamai in banda zahiriya duk sun yadda akan cewa da Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, zuwa ina za a yanke? A dan da Allah ya ce aydiyahuma, ku yanke hannayensu, zuwa ina? Kage zuwa nan, zuwa nan za a yanke. Eh, zahiriya ne suka ce tunda yaddu aka ce hannu ne, hannan dan hannan sunansa hannu, hannan sunansa hannu. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fusakunku, ku shafi hannayenku. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Ubangiji madaukakin sarki Mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara. Allah ta'ala ya mana afuwa, ya gafarta mana. Za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعالى, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام.